Ta'ala wa barakatu ya muka ja kunji kunjin rayuwa, ya Allah kai mana afuwa. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Yau ma dai shirin ya ƙunshi.
Ƙarya ce da ɗora kai saboda yanayin rayuwa. Ki duba ki gani, mu iyayenmu na da ba a yin gado biyu. In aka yi ma gado biyu na ƙarfe ne. In ina da hali zan iya, in ban da hali gaskiya ba zan ɗora kaina ba.
Mace uku aka ce aura, yana da gunda zan aje ta, amma ni ai daga ita na rufe ƙofa, ai ita ce rayuwata. Ni ko sai ɗaya akan ba ni da matsala.
Eh, ina da buƙata a mata fiye da set ɗaya. In zan samu set 12 ma ina so.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu, wato dai dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai, amma ƙarin wasu rahotannin da labarai. Ku dai ku dakace mu, marabanmu. Da karatun labarai a taƙaice za mu fara daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Tsohon gwamnan jihar Benue da ya sauka ranar 29 ga watan Mayu, Samuel Ortom, yanzu haka yana tsare a hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta gayyaci tsohon gwamnan ne domin amsa wasu tambayoyi. Mr. Ortom ya shiga harabar ofishin EFCC da ke layin Alor Garden a Makurdi, babban birnin jihar Benue, a motarsa da misalin ƙarfe 10 da mintuna 8 na safiyar Talatan nan. Hakanan kuma rahotanni sun bayyana cewa da isarsa ya fito daga mota, sannan ya kuma wuce kai tsaye zuwa cikin ginin ofishin hukumar reshen jihar Benue. A cikin kunshin karar dai, Emefiele ya buƙaci babbar kotu ta tarayya da ke zamanta Abuja ta tilastawa hukumar tsaronta ta DSS bashi na watayawa kamar yadda kundin ba shi dama. To amma sai dai a martanin da ɓangaren gwamnati ya mayar ya nuna cewar tsarin Emefiele ya yi daidai da tanadin doka. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
Sanni Zainabu. Da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo kan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda Hafsat Ahmad Jingau, shugabar ƙungiyar muryar zawarawa, amma fa masu jini a jiki da ƙwari sosai, ba wai gajiyayyu ba, ta ba su shawarar duk wacce mijinta ta san sakin wulaƙanci mijinta ya yi mata, ta je ta aure abokinsa. Ita ma kuma wacce take wulaƙanta mijinta su je su aure shi. Daga bakin jakadiya Aisha Muhammad.
Saƙonmu na farko cewa yake, Baba Suda kenan, ko ni zan iya yin wub da ita tunda dai addini bai yi hani ba, saƙo daga Jabir AS Fulani Bunkure. Saƙon Umar Naira kuwa cewa yake, gaskiya ɗan abokina ya yi wub da tsohuwar matata, ban jin komai ko kaɗan. Salam, gaskiya kin bawa mata shawara mai kyau, saƙo daga Zainab Umar Faki. Baba Suda, ai mun ji daɗin wannan shawara da shugaba ta bayar, ta yi mana daɗi, da fatan 'yan uwana zawarawa za su yi amfani da wannan shawarar. Sako daga Marakisiya Kwanar Ɗan Gora. Shi kwa saƙon Ibrahim IB Karfi cewa yake, salam Baba Suda, ni dai ba zan iya auren matar abokina ba, saboda akan barin halak dan kunya. Ai ni wallahi sai na aure ta, ni na ce ya sake ta, in ji saƙon Usama Musa City. A gaskiya Baba Suda, zan iya auren macen da abokina ne ya sake ta, idan na san sakin wulakanci ya yi mata, daga Isa na Farida Baban Shayi. Sakon Ismail Defense Kura Makera kuwa cewa yake, cap, ai wannan hanyar rigima ce. Za mu karkare da saƙon Abdulrahman Aliyu Umar Kibiya Ƙofar Fada cewa yake, salam Baba Suda, ai mun yi hannun riga da wannan abokin nawa.
An gaida Shatu. Jigo rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda wasu iyayen ke kallon ya zama tamkar wajibi ne su yi wa 'ya'yansu saitin kayan gado guda biyu, duk a ƙoƙarinsu na cike dukkanin ɗakunan kar mijin ya samu wajen sanya wata, kuma wasu ma ba su da halin yin saiti biyun. Ƙarya arziki shiga rumbun aya da igiya. Bayan kuma idan da rabon a shigo da wata gidan, tuni zai ce tattara kayan ki zan kawo wata, ko kuma ya je ya kama haya ya sa ta, kin ga kuwa biki ganta ba, bata ganki ba. Kuma idan ya tashi yi mata hidima, ba a magana. Gwara ba ki yi haƙuri ga ta gaki. Duk abin da zai yi mata kina gani, tunda dai masu iya magana sun ce ido guba ne, dole ya kawar da kai. Mai sauraro, yau dai sai dai haƙuri. Jigon namu wasu zai musu daɗi, wasu kuma akasin hakan. Amma sai dai ba laifi ba ne idan mutum yana da hali ko saiti 10 ne ya yi, tunda dai ba laifi ba ne abin da dai ba a so a ɗora wa kai abin da babu hali, sai ya zama an shiga wahala da ɓacin rai Kaga kenan an yi baɗi ba rai. Kai tsaye dai bari mu fara da yadda wani al'amari ya faru wanda wata uwa ta yi burin ta wa ‘yarta kayan gadon saiti biyu, amma kuma ana shirin tafiya kai amarya kawai sai jami'an tsaro suka zo suka yi awon gaba da ita, kamar yadda wata ganau ta shaida a zantawarta da jakadiya Aisha Muhammad.
Makociyarmu da ta yi wa ‘yarta aure, ta yi mata set biyu. Bayan an kai kayan da daddare kuma aka zo aka rinka rigima, ai wannan kaya bashi ta je ta ciwo, ta je ta zuba a ‘yarta kawai don a ce ta zuba wa ‘yarta wannan kayan. A police station ma sai da ta kai 12n dare a ranar, kuma ba a kai amarya ba saboda ana ta jiranta ta zo ta biya kuɗin kaya. To yanzu kin ga a dalilin wannan set biyu, to kin ga ai ba shi da amfani, kawai abin da kake da shi shi za ka yi wa ‘yarka ka kai mata, ya fi kwanciyar hankali.
Me amfanin hakan? Allah ya kyauta, garin a sai mutunci an zubar. A nasa ɓangaren wasu iyaye cewa suka yi idan baka da gashin wance bai kamata ka ce za ka yi kitsanta ba, babu su a wannan layin.
Ƙarya ce da ɗora kai saboda yanayin rayuwa. Ki duba ki gani, mu iyayenmu na da ba a yin gado biyu, in aka yi ma gado biyu na ƙarfe ne kuma guda ɗaya wannan katifar da za a kawo ita ko daga gidan miji ake kawo ta guda ɗaya, shi kuma uba ya yi babbar katifa. Amma yanzu ki duba ki ga katifu 6 by 6 ga yanayin rayuwa 100,000 fa. To ban da ƙarya waishe za ka ɗora kanka? A ƙarya ce da ɗora kai.
Ya danganta, in kamar shi ma mijin mai ɗan hali ne ya gina ɗakuna da yawa, zaki ga da an sa kayan gado a ciki an yi. Amma ni gaskiya a ra'ayina, mace dai kai mata dai abin da yake dai ba dai za a kushe ba, in dai da halin, kuma kai mata dai daidai gwargwado yanda kowa dai zai yaba, kuma sannan za ta zauna lafiya, tunda zaman lafiya a gidan miji shine yafi komai, ba wa'annan kayan gadon ba. Ba wai zan yi wanda zai wuce ka'ida ko zai shige hankali ko kuma ka yi a ta irin faɗa a cikin makota ko a unguwa ana cewa ne ya yi wa yarsa kaza kaya kaza kala, saboda wani lokaci sau da yawa auren baya kwari aka yi irin wa'annan abubuwan na abin nan. Ko da ma kana da hali sai ka yi mata daidai gwargwado. Ko yanzu haka ni a ra'ayina gaskiya in dai da hali zan mata daidai gwargwado.
A ɓangaren 'yan mata kuwa suna da burin saiti biyan, ko me dalilin? Bari mu ji.
Ni dai gaskiya a ra'ayina ina son iyayena su yi min kaya biyu, saboda yanzu abu ya zama na zamani. Gaba ɗaya kowace ƙawa idan kika je gidanta kayan nan dai guda biyu ake yi mata. To ni ma dai a ra'ayina ina son a yi min kaya guda biyu in dai Allah ya hore wa iyayena.
In Allah ya hore musu, ina da ra'ayi in ma ɗaki uku ne su zuba mini, saboda in ka gaji da nan zaka iya dawowa nan, ɗakuna dai kala kala dai, kai kuma ka shiga ka gansu ma farin ciki ne. Ina da ra'ayin Allah ya hore musu su yi mini gaskiya.
Ya in dai suna da hali za su iya min, kuma ina so, amma idan ba su da hali gaskiya na haƙura.
Kaji 'yan gayu. Su kuwa wasu cewa suka yi da abin da suka samu sawa'un, wato daidai ne.
Kin ga in ba su da hali ai ba za a yi ba, kamar mu da muke talakawa ai kana da hali kawai za ka yi wa ɗanka abin da ya kamata ka kai masa gidan mijinsa. Zamani ya zo da haka, amma ga wanda zai iya yi wa ɗansa. In dai ina da ra'ayi zan iya mata set biyu.
Wadatar ɗaki da aka kai ya wani kuma babu wadatar ma ɗakin kamar na wancan, amma zai takura kansa don ya ga cewa yayi, don ko a ce ma yayi, shi yasa yake yi. Wani ba cika ɗaki ba ko me zaki, in ya so zai yi aurensa zai ce haɗe kayanki guri ɗaya, zan yi wa aure, dole ki haɗe.
Yau dai mazan ne za su karkare mana, tunda dai koma meye don su ake yi, saboda su 'yan gata ne.
Na ko set ɗaya aka mun ni ba da matsala, ni ana ra'ayin ai ita nake so, ko in ma biyun ya samu ba damuwa, yan uku ya samu ma ba da matsala. Eh, ai ni gidana ma na mace uku ne, in set huɗu ma suka kawo min ina da inda zan ajiye shi, amma ni ko set ɗaya aka kawo min.
A gaskiya ni ban da wannan tsatsauran ra'ayi akan lalle sai an mata set biyu ko set uku, duk yadda ya samu kawai. Eh, in sun yi ba laifi ba ne tunda kowa na son kyautatawa.
Eh, ina da buƙata a mata fiye da set ɗaya. In zan samu set 12 ma ina so.
Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana ra'ayoyinku ta kan lambar waya 08091144995, sai mun ji ku. Kafin nan bari mu je ga shafinmu na Facebook Dala FM Kano domin an wallafa labarin kuma an tafka muhawara. Babban jakada Ahmad Garzali Yakubu, gare ka.
Za mu fara da ra'ayin Alkasim Isa Sajirano ya yi dariya daga na ya ce Baba su da tara guri ne ma har da wani ɗakin kujeru daban, gaskiya tara guri ne. Kan ta biyu ta shigo, kuma in za ta shigo ma sai dai a kai ta wani gidan, amma nan nata ne baki ɗaya. Mata a ji tsoron Allah. Hafsat Ahmad Jingau dariya ita ma ta fasa a ra'ayin nata a Facebook ɗin a wannan rana, take cewa kamar tare wuri ne. Mutaka MTK Shehu ta kai yake cewa sanin ya kamata ne da kuma da tako ganin cewa wasu iyayen a yanzu suna tsawwalawa wajen hidimar aure. Coach Ayo, ga sakonka, kace gasa ce Da na ji wasu na cewa yanzu yayi biyu ake yi, ita ma ba za a yi mata ɗaya ba. Malam Musa Rafin Kuka Mujaddadi yake cewa ai wannan burga ce kawai. Yayin da maman Suhaima take cewa ai baba su da wannan ba komai ba ne illa almubazzaranci da nuna dukiya da kuma ƙarya. Kuma idan mai gida ya yi niyyar ƙara aure to fa ba su isa hana shi ba. Daga nan sai ta fita a guje. Abdulaziz Isa Gadanya kake cewa baba su da tabbas wasu iyayen suna yi wa 'ya'yansu haka ne domin neman suna, ba wai don kada a ƙaro musu kishiya ba. Muna da Allah ba mata na gari, amin. Yayin da Salisu M Umar kace kawai wadata ce, ai cika gida da kayan ɗaki ba zai hana a yi mata kishiya ba. Allah dai ba mata na gari. Daga nan sai ya ɗaga hannu biyu. Hafsat Ahmad Ibrahim ta ce wadatar waje ne, kuma iyayen ma suna da wadatar. Bidosi Ibrahim na Ibawa, ga sakonki, kika ce wadata ce gaskiya, domin su kansu mazan haka suke so, wai bikin yar gata. Sidi Abakar kace baba su da kenan, daman in ba dan haka ba su yi ta kashe kuɗaɗe kawai, wato wannan shine dalili da walakin. Akilu Aliyu kan waga saƙon kace kawai samun dama ne, yayin da Anas bin Malik a ci lafiya kace babu zancen wadata sai dai tare waje dan kayar a musu abokiyar zama. Abdullahi Isa Garko kace baba su da komai sai da wadata ake yi, wasu dai sai a hankali, wasu kuma idan Allah ya hore ana yi daidai gwargwado. Abba Abdullahi Yalwa, da sakonka zamu karkar, kake cewa basu da gaskiya dan kar a yi musu abokiyar zama ne, saboda wasu iyayen har bashi suke ci dan siyan kayan ɗaki. To fa, ta ka bar kin ji fa.
Sannu baba, kai dama komai daidai ƙarfinka kake yi. Yanzu kuma ofishin kasuwanci za mu leƙa domin ɗaukar saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. To yanzu kuma sai wani batu da yake ɗaukar hankali yake kuma ya mutsi hazo, wato dai cewar yawancin mata ciko suke yi, wanda kuma wasu matan ke ganin an zubar musu da mutunci. Ko da yake dama jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood Aisha Humaira ce ta fito ta faɗi gaskiyar lamarin, wanda kuma ɗaci gare ta, don ta sha martani har ta kai ta kasa haƙuri kuma ta kuma fitowa ta yi magana. Ga dai abin da take cewa a karo na biyun, tunda dai ta ce aure ya sha mutuwa.
Yawanci mata suna ciko a wannan zamanin, matan kuma koma na ina ne yawanci ana yi. To, da gaske ne yawanci ana yi din. Ku da kuke yi, matan da suke yi sun san cewar haka ne. Sai na bada shawara na ce mu daina takura kanmu, mu zauna da irin halittar da Allah ya bamu. Waɗanda muke yi domin su din, idan sun san cewar fa ba su da zaɓi, ga yanda muke ga yanda Allah ya mu, za su haƙura su karɓe mu a haka. Ba sai mun yaudare su ba. Na imanin cewar ba za a rasa aurarraki da dama da suka mutu saboda yaudara irin wannan ba. Sai ka zaci ga yanda mutum yake, sai daga bayan an zo an yi aure su kuma sai ka gane ba haka bane. Sai zaman ya ki daɗi. Wasu tun suna yi ba a ganewa, ta kai ga an fara ganewa. Sannan da ne magana ta cewa ne waɗanda suke yi. Matuƙar idan kin san ke ba kya wannan ɗabi'ar, ba da ke nake ba. Idan duk sanda ka ji ana magana aka ce ana magana nan ne da waɗanda suke yin abu kaza, to fa da iya su ake yi, ba a yi da kai da baka yi.
A zantawar jakadun Suda Fatima Mukutar na ɗan Batta da Sa'adatu Sha'aibu da wasu mutane a nan Kano sun ce akwai hanyoyin da suke ganewa.
Ta inda muke gane mace ta yi ciko, idan mun je event mukan tafi da allura haka. In ka je kusa da ita, in ka ga ta motsa irin alamun mutum ka tsira mai allura, to wannan in ka ga ta motsa ɗin nan to ba ciko ta ba. Idan kuma ka ga bata wannan ba ma ta san me ake yake faruwa ba, to wannan ciko ne. Ta nan muke ganewa.
Dan mutum yana da sa ido sosai, yana kallon mace, yana abin nan. Kuma kamar mu da ma'aurata haka, idan ka kalli mace haka, ka kalli ɗinkin da yake jikin ya yi tudu haka, inda zaka tabbatar da ba shaf ɗin da Allah ya mata bane.
Wasu teloli sun bayyana cewar su fa ana zuwa ɗinkin kafin a zo awo suke ganewa, ga dai su da bakinsu.
Mata in sun yi ciko, idan na zo measurement ɗinsu, na zo auna su, akwai yanayin da muke bi, akwai wasu hanyoyi da muke bi magana cewar wannan fa ba ta gaskiyar ba ce ba, wannan jabu ce.
Da dai ba sa faɗa, amma yanzu baro-baro suke bayyana mana abun. Tunda da ni ba ganewa nake ba, amma sakamakon bayyana mana da suke shine na gana tabbas eh ana cikon, ana cikon. Saboda akwai matan da asali in mun gansu mun san measurement ɗinsu, saboda muna gane measurement a ido. To amma in muka gansu a cikin kaya za mu ga tabbas sun ƙara a cikin kaya. Wajen ɗinkin ne ake ɗan ƙara musu saboda suna ciko.
Su ma wasu 'yan mata sun shaida wa jakadun namu nasu ra'ayin.
Ya wasu sun tsana a musu ɗinki ya musu yawa, gwanda suna tafiya yana matse su, ko ba su da su wanda su sai. Kisa yanzu a fito da siket haka da wando ana siya ana sawa saboda ya musu daidai.
Duk kayan cikon ne wa'annan ɗin?
Eh, duk su ne.
Aka fito da su yanzu ake saidawa.
To ke kina yin cikon ko baki?
A gaskiya na fi so ina tafiya in ji siket ɗina ya mun daidai, ko min yawa gwanda na je an rage min shi. To ba zan ce dai ba na yi ba.
Mata suna da wani irin abu ne, ba sa so su dinga ganin a gansu haka kamar bulalan malam haka. Mace tana ai gara a ganki das das, haba malam, ko saurayinki in ya ganki sai ya fi kallon ki da mutunci da daraja.
Wannan shi ake kira da ra'ayi riga. Mai sauraro, idan baka manta ba, a Litinin ɗin nan ce kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya sanar da cewa wani direban baburan da sau ya tsinci kuɗi kuma ya kai wa 'yan sanda a yi cigiya. Kan hakan jakada Abubakar Sabo ya haɗa mana rahoto, ga kuma ƙunshin rahoton nasa.
Ko a baya mutane da dama kan tsinci kuɗi ko wani abu mai daraja kuma su mai da shi ga mai abin bayan sun yi cigiya ko kuma sun kai inda za a yi cigiyar. Kan haka ne kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yaba wani matashi mai suna Bala Abdulrahman, ɗan asalin garin Gunduwawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Sakamakon ya tsinci wasu maƙudan kuɗaɗe, ya kuma garzaya caji ofisin 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Fagge domin a cigiya. Hakan ta sa kwamishinan 'yan sandan ya yaba masa tare da jinjina a gare shi.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yabi wannan matashi da ya nuna halin ƙwarai wanda ya kamata kuma abin koyi. Kuma rundunar tana fatan za a ci gaba da baiwa 'yan sanda haɗin kai domin ci gaba da tabbatar da tsaro, musamman duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda akwai zargi, a sanar a ofishin 'yan sanda mafi kusa.
Alhaji Musa Khalil Hotoro shi ne shugaban masu hada-hadar filaye da gidaje na ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna Paldan. Shi ma ya ce ko a harkarsu ta masu hada-hadar gidajen, gaskiya da riƙon amana ita ce a bar biɗa, ga shi da bakinsa.
Mu mutanen mu ne wanda muke bada gudunmuwa wajen saye da sayarwa, kuma ita sana'a mu sana'a ce mai albarka. Aksari duk wanda yake wannan sana'a, abu da uku ake so a cikinta ma'an sabo shine ya zama cewa yana da gaskiya, yana da amana, yana jajircewa. Da lokacin da ake sana'a nan da mutane kyama suke, amma yanzu ta zama arziki ne a cikinta. Kuma za ga mutane sai ga aksari kashi 99 daga cikin al'umma wanda ba su je makaranta ba ne suke sana'a, amma yanzu da yawa masu ilimi sun shigo cikinta.
Ba kuma tare da ƙasa a guya ba muka yi taɓin alli da ɗaya daga cikin malamai a nan jihar Kano, wanda ya bayyana mana yadda ya kamata a ce mutum ya yi idan ya tsinci abin wani.
Suna Umar ya komo dubbatar ƙasa. Amana da gaskiya abu ne da musulunci yake neman sa akan dukkanin wani mutum musulmi wanda ake so ya zama mai yinta tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi, ya zama mai gaskiya tsakaninsa da wanda ba musulmi ba, ya zama mai gaskiya tsakaninsa da musulmi, ya zama mai amana tsakaninsa da wanda ba musulmi ba, ya zama mai amana. Wannan ɗabi'un guda biyu ɗabi'u ne wanda duk wanda bai da su to ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba zai shiga aljanna ba, zai shiga aljanna ba, zai shiga aljanna ba, sai da manzo Allah ya faɗa sau uku.
Da fatan al'umma za a koyi da irin halin wannan matashi, idan an yi tsintuwa a mai da ita ga mai ita ko kuma a miƙa ta inda za a yi cigiya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To Allah ya ƙaro irinsa a cikin al'umma, Baba Habu. A Litinin ɗin nan ne dai guda daga cikin ma'aikatan tashar Dala FM ya zama guda daga cikin mambobin kwamitin gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wanda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa shi. Akan hakan ne ɗaukacin ma'aikatan Dala FM suke masa murna. Ga dai abin da Abba Haruna Idris yake cewa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bakar Sabo, yadda zan kwatanta yadda na ji game da samun wannan labari ba zai misaltu ba. Duba da wata gaba ce wanda Allah za a ce ka taka wadda baka taba mafarki ba, ba kuma ka taba tunanin zaka je ba. Sai kai kawai gari kaga kai ne a ciki. Dan ina tunanin in dai ban kuskure ba, gaba ɗaya cikin mutane 10 ɗin da aka naɗa, ni kaɗai ne mai ƙarancin shekaru wanda ban kai ragowar shekaru ba. Kuma yawancinsu sun daɗe suna ba da gudunmawa a harkar wasanni, domin shi kansa shugaban kwamitin gudanarwar Baban Gidan Little shi ya mayi yake kuma ƙoƙarin kuma yi yanzu. To gaskiya ba abin da zan ce sai godiya. Magana ta Allah, in na tsamo ne na ce wane shi kadai na fi fifita ko kuma na fi godewa game da wannan samun dama, kamar ban yi adalci ba. Amma akwai abubuwa da yawa wanda a zuciyata na bari, duk wanda na kalla wannan na san cewar wane ya ban gudunmawa. Ba wani wanda muke faɗa da shi a Dala Freedom gaba ɗaya, tunda kaga shirye-shiryen ma komawa Abuja nake da aiki, Freedom ta Abuja da za a buɗe, ina ɗaya daga cikin wanda aka ɗauka za su je su yi aiki a can. To kuma sai Allah ya bullo da wannan wato ci gaba.
To Allah ya kama Abba, ya sa a shiga a sa'a, ya kuma ba da ikon sauke nauyin da aka ɗora, ya ba ku ikon ciyar da jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya gaba. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na dausayin ma'aurata, Na sada ku da Sayyada Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa.
Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna nan a cikin bayanin da muke na armashin aure, za mu dora. Sannan kuma idan aka gama cin abinci, yana da kyau a kiyaye wanke kwanukan da farantan tare da kofunan da aka yi amfani da su. Shari'a ta yi nuni da cewa kada a bari kayan abinci su kwana da datti, domin shaidan yana kwana a cikinsu. Masana sun yi nuni da bibiyar da aljanu suke yi wa kwanukan da suka kwana da dattin abinci. Masu ilimi kuwa sun kawo yadda ƙwayoyin cuta suke taruwa a kwanuka masu datti, har suka fassara ma'anar shaidan da waɗannan ƙwayoyin. A tara mako na gaba domin faɗawa cikin wani bayanin, wato tsabtar jiki. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa, Baba Suda.
Sanda ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani, ya sanya waɗanda aka yi domin su kuma suna ji suna amfana. Yanzu kuwa sai fanninmu na lafiyar jarirai, Salma Hamisu Musa, in kin shirya, gare ki.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashir da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan taɓa jariri a lokacin da aka haife shi yana sa jaririn ya kamu da zazzaɓi.
Taɓa yaron maganin haihuwar shi yasa idan za a karɓa haihuwa ake sa safa mai tsafta a rufe hannu, don ko taɓa shi aka yaro in dai da ƙwayan cuta a hannun wanda ya taɓa shi, to zai iya jawo yaro ya samu ƙwayoyin cuta kuma zai iya sa masa zazzaɓi. Sannan idan a asibiti ne, idan ɗakin haihuwar akwai ƙwayoyin cuta ko ba shi da kyau da datti ba a goge an gyara ba, ko kuma kayan aikin da ake karɓan haihuwar da su suna da ƙwayoyin cuta a jikinsu ba a tsaftace su ba an gyara, yaro zai iya samun ƙwayan cuta. Shi sa duk sanda za a haihuwa ake cewa sabon glove, sabon abin shimfiɗan gado, sabon komai za a amfani da shi wanda ba shi da ƙwayoyin cuta a jiki. To duk waɗannan suna iya sa yaro ya samu zazzaɓi bayan an haife shi.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
An gaida Anti Salma. Da kuma fannin namu na lafiyar jarirai muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shi ya sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul ta sada da ku ta kuma tace shirin. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu. Waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.